Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Jama'a, barkanmu da warhaka. A ci gaba na tattaunawa ko fira akan kalmomin azumi, yau muna rana ta 17, amfanin zaman rayuwa. Yesu ya ba da wani misali na wani manomi wanda ya ba ma'aikata aikin gona. Ya mori wannan labari ne domin ya nuna irin ƙiyayya da wasu mutane suke nuna ma 'yan uwa. Ƙiyayya da wasu mutane suke nuna ma 'yan uwa. Yesu yana son mu kawo salama, mu zama masu gafartawa, mu zama masu nuna godiya. Godiya, abubuwan ga uku Yesu yana son mu zama masu yin su. A cikin bishara Yesu ya ba mu labarin wani mutum da ya fito ya ba da aiki a cikin gonarsa. Ya ɗauki wasu da sassafe, wasu da rana, wasu da marance, wasu da marance sosai. Amma da ya zo ba su biya, sai ya biya su da kuɗi kala guda. Sai wasu suka nuna bakin ciki da damuwa akan yadda Yesu ya daidaita su da su da suke da safe da wanda aka ɗauka da yamma. Yesu ya gane da cewa kamar waɗancan na safe nan sun ƙi ko suna baƙin ciki da abun da waɗannan da suka samu da yamma suka samu. Shi yasa Yesu ya ce ya kamata mu kawo zaman lafiya ga 'yan uwa, mu kawo kuma gafartawa ga 'yan uwa, sannan mu kawo godiya zuwa ga Allah kowane lokaci. Ma'ana, idan wani, kamar yadda mutanen ga suka nuna ƙiyayya, waɗannan suna iya su ma su yi gaba da su, kaga babu zaman lafiya tsakaninsu. Yesu ya kira ga irin waɗannan mutane da 'yan uwa suka nuna ƙiyayya musu, su kawo zaman salama, su gafarta musu. Yesu yana kira gare mu mu gafarta ma juna. Kada mu ga wani ya samu, ka riga shi fara nema, amma sai ya samu fiye da kai, kada ka yi baƙin ciki da shi. Ka riga shi neman aiki, ya riga ka samu, kada ka yi baƙin ciki da shi. Ka roƙa ga wani baka samu ba, wani ya zo ya roƙa ya samu, kada ka yi gaba da wancan. A'a, mu zama masu zaman lafiya. Mu nuna cewa Allah ne ke bayarwa, mu gode masa. Yana iya ka samu ta wurin wannan, yana iya ka rasa ta wurin wannan. Don haka shi yasa Yesu ya ba mu wannan misali na wannan manomi da ya ɗauki ma'aikata. 'Yan uwa ƙaunatattu, babban abu a cikin aikin azumi shine kawo salama, wato zaman lafiya a wuri, a cikin ƙasa, a ikkilisiyarku, a unguwanku, a duk inda kake, bari a zama da salama da farin ciki. Gafartawa, kada ka riƙe wani a zuciya, kada ka yi fushi da kowa. Kuma in ka ga wani ya fushi da wani, ƙarfafa shi domin ya gafarta. Nuna godiya, in ka sami kaɗan ka gode ma Allah. In ka ga wani wanda ya samu kaɗan yana renawa, ka nuna mishi ya gode ma Allah. Wannan shine hanyar da Yesu ke so mu nuna. Ubangiji ya sa wa maganarsa albarka. Cikin sunan Uba da na Ɗa.